Billahi samil alim ina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina matuƙar miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan rana muka wanzu masu rayi. Ina kuma miƙa godiya ta matuƙa ga shi jagoranmu, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, akan wannan nauyi da ya ɗora mana. Ina masa fatan alheri, ina godiya matuƙa a madadina da iyalina da dukkan magoya baya da masoya. Muna miƙa godiyarmu matuƙa akan wannan dama da aka bamu na yi ma jama'a Zamfara hidima ta wannan fanni. Muna ba da tabbaci da iyawa Allah ba za a ba shi kunya ba. Kamar yadda ka tambaya, haƙiƙa shekara ta 12 a majalisar dokoki ta tarayya. Ina fatan wannan matsayi da na samu da kuma wannan aiki da aka bayar, muna jaddada ma gwamnati da dukkan jama'a da al'ummar jihar Zamfara cewa za mu iya kai mu saukar da wannan nauyi da iyawa Allah. Insha Allah, ina ganin ai shine ma'auni na ba da wannan dama zuwa gare mu, kuma da iyawa Allah kamar da kace, ina ba jama'a mu dukkan 'yan siyasa jihar Zamfara tabbacin cewa ba za a ba su kunya ba. Ina ba da cikakken tabbacin cewa wannan dama da aka ba mu, da iyawa Allah ba za ni ba da kunya ba, kuma da iyawa Allah za mu yi aiki bisa adalci ga dukkan wanda muka samu kan mutane shi. Ina matuƙar godiya ga jama'a, 'yan uwa da abokan arziki da magoya baya bisa cincirindon ainihin zuwa yi min murna da kuma wayoyi da nake karɓa. Sannan ina ba jama'a tabbaci cewa waya idan kana nesa bisa yanayin da ake ciki, waya in ka kira ni ko kai min text ya isa, ina godiya. Wanda Allah ya sa yana kusa ma in ya zo ba laifi ba ne, amma na ɗauke nauyi ga duk wanda ke nesa bisa la'akarin ayyukan damuna da kuma yanayin hanyoyinmu. Ina godiya matuƙa, kuma ina godiya, ina godiya, muna godiya ƙwarai ga fatan alheri da muke samu da saƙonnin taya murna. Ina matuƙar godiya kuma ina ba su tabbacin cewa ina nan dai da suka sani da iyawa Allah ba zan ba su kunya ba kuma ba za a canza ba da iyawa Allah.
Daga duba da cewa hukumar ka wadda za ta gabatar da yin zaɓe ne ga ƙananan hukumomi da sauran jam'iyyu, wani tabbaci za ka bayar kamar yadda aka san ka adali, za ka tabbatar da kayan adalci a wannan hukuma taka?
Insha Allah ina ba jama'a tabbaci, 'yan siyasa na kowace jam'iyya, cewa da iyawa Allah da ikon Allah za mu kwatanta adalci ga dukkan wanda ya samu kansa cikin buƙata kowace iri wanda za ta kawo shi a wannan hukuma. Insha Allah za mu iya kai mu mu kwatanta adalci gare su kamar yadda wannan hukuma take mai zaman kanta, mai cin gashin kanta. Insha Allah za mu ƙoƙari mu ƙara kare martabar ta. Sannan kuma ina kira ga jama'a da Allah su yi haƙuri, mu zama masu fatan alheri ga wannan gwamnatin, mu kuma yi addu'a Allah ya kawo mana dawwammamen zama lafiya a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya.
A nan ne muka zo ƙarshen tattaunawa tare da kafafen yada labarai na Najeriya FM da kuma na Bahasan Online TV. A madadin waɗanda suka taimaka har shirin ya zo muku, ni Bello H. Sani jagoran shirin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.